Akwai iyayen matan da idan yarsu ta je ta faɗi ƙarya akan miji,
Matan. To.
Sun yadda.
kawai sun yadda, ba ruwansu.
Shikenan sun hau
Su kuma idan yarsu za su kashe mata aure sau 100 ba matsala.
Ba matsala bane.
Ba matsala
Abin da ba su gane ba, wata mata fara haihuwa.
Wata uwar yanzu wata uwar ma uwar 'yar ita take juya gidan mijin.
Suna cutar da yarinya. Yanzu in kika kalla Aisha, mana.
Wallahi su suka fi yawa.
Da dama take yi.
Duk abin da ake yi da ita ake
Baki ana cewa ka haifi da gida ka haifi gwamna gara ka haifi mata gwamna ba.
Haka suke cewa. Kuma bari in gaya miki, akwai 'ya'yan marasa kunya masu tsaya su yi wa mazajen su rashin mutunci.
Saboda wannan abin da ke faruwa. Suna nan. Wallahi suna nan.
Maimakon kika je kika ga uwarki ta koya miki, ki rungumi talaucin mijinki, ku tsaya ku ji wani sirri.
Ta miki faɗa.
Shi fa miji talaka in ka rungume shi sai ya zo ya arziki ko duk duniya mutuncin kama kalarsa daban ne.
Wallahi gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Amma ba sa ganewa.
Duk da dai akwai fitinannu.
Yaran akwai fitinannu.
Hajiya Mama.
Yaran maza yanzu idan suna tashin aure, ina zuwa, ba a nuna matayensu, uwar miji, uwar matar kenan, ki riga haƙuri, kin ga rayuwa yadda take, wata ran za ku zo ku shige nan. A duk abu da ta zo ta gaya mata sai dai ta ɗora ta.
Za ki sha wahala, sai ta ɗauka.
Shashashan uwa kenan.
Hajiya, ana taɓa ga muku na ba kaina.
Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 On Demand.